Wal iyazu billahi, yau abin da ya faru abu ne mara daɗi. Abin da ya faru, wani matashi ne saboda illar shaye-shaye, kamar ya ce ya sha giya da wasu kayan maye. Kawai ya zo gidan kakannin shi ko kakan shi ne yana shekara 105. Kawai ya same shi tsakar gida, wai dan kawai ya gan shi yana fitsari tsakar gida, sai ya ƙwace sandar da yake dogarawa. Kawai malam ya kama dattijon nan yana ta ɗirka mashi sandan nan har sai da ya yi sanadiyyar ran shi. Amma alhamdulillahi ya shiga hannun jami'an tsaro. Mun haɗa maku rahoto akan wannan abu.
A koda yaushe hukumomi suna yawan kiraye-kiraye musamman ga matasa su guji shaye-shaye domin gudun haifar da illar da yake haifarwa shi shaye-shayen, musamman na yin abubuwan da ake yi na da na sani. Ko a nan Kaduna ta faru da wani matashi mai suna Abubakar Idris, a inda rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta cika hannu da shi, a inda ake zargin sa da kisan wani dattijo mai suna Malam.